Da yawa mutane sukan yi azumi ba tare da kiyaye waɗannan laduba ba. Na farko, dole ne mai azumi ya ƙara inganta imaninsa. Na biyu, ya faɗaɗa taƙawa. Sannan na uku, ya zama yana kiyaye lokaci a gudanar da al'amuran rayuwarsa da addini. Sannan na huɗu, ya kiyaye harshensa. Wanda bai kiyaye harshensa ba, 'yan uwa, bayi da ladan azumi, kamar yadda ya tabbata cikin hadisi, hadisin Abu Huraira: wanda bai bar zur da yin aiki da ita ba, falaisa lillahi hajatun fi an yada ta'amahu wa sharabahu. Allah baya bukatan ya bar cin abinci da abin sha. Idan mun duba a Alƙur'ani da ya maganar azumi, abin da ya fara kira shine ya ku waɗanda kuka yi imani. Sannan tukun ya gaya mana cewa an wajabta mana azumi kamar yadda aka wajabta wa sauran al'ummomi. Sai ya faɗi dalilin da ya sa, shine la'allakum tattaquna, domin ku samu taƙawa. Taƙawa tana da faɗin gaske, amma manyan abubuwa guda huɗu su ne taƙawa. Na ɗaya shine al'amalu bitanzili, aiki da Alƙur'ani. Sannan da ƙoƙarin yin a tanadi don gobe, don mutuwa, alistidadu liyaumin rahili. Sannan kuma sai alƙana'atu bil qalili, wadatuwa da ɗan abin da Allah ya baka, komai ƙanƙantan shi. Ladabi na gaba na azumi shine wato haɓaka zamantakewar bil'adama ta hanyar yawan kyauta, yawan tausayi, yawan taimakawa. An tabbatar da cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ba a taɓa ganin mutum mai kyauta irin shi ba, amma ya tabbata a hadisin Abdullahi ɗan Abbas da ke cikin Bukhari cewa ya fi tsananta yin kyauta a lokacin Ramadana. Ladabi na gaba shine ƙoƙarin yin aiki da Alƙur'ani a karance da magance da kuma a gaba.
And the maintainer.